Mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Huskar Fati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Murmushi ta saki domin ta san yayanta zai share mata hawayenta. Cikin farin ciki ta ce, "Love you so much, Yahimo. You are the best brother. Allah ya baka mata ta gari." Taɓa baki yayi, bai ƙara cewa komai ba, kamar yadda bai ƙara kallon ta ba, ya fice daga bedroom ɗin. A hankali yake tafiya ya nufi haɗaɗɗen falonsa wanda yake saman bene. Kusan dukkan su ɗakunansa a saman bene suke. Komai na falon Ya Himo white ne, wato ruwan fari. Haɗuwa iya haɗuwa ya haɗu, an tsara komai kamar a Turai. Alƙalami ya yi kaɗan ya faɗi tsarin haɗuwar falon Ya Himo, ko na mace sai haka. Mai da ƙofar ya rufe, cikin natsuwa yake jefa manyan idanunsa a falo kamar mai neman wani abu. Don Yayi Himo bai ƙaunar ƙazanta, hakan yasa ko abinci sai na Ummi yake ci, sai abu ya yi tsamari yake cin na Safa. Idan baya gari kowa bai ko bai fiye sakin jiki ya ci abinci ba, ya fi cin fruit. Taɓa baki yayi, cikin natsuwa ya bar falon ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Yana shiga ya zare rigar jikinsa, idanunsa a lumshe ya faɗa saman bed yana sauke numfashi, sai yanzu ya san yayi kewar gida. Miƙewa ya ƙarewa wani babban hoto da ke manne a bangon ɗakinsa. Ya daɗe yana kallo hoton kafin ya zame idanunsa ya nufi bedroom, ya sakarwa kansa shower yana fesar da iska saboda sanyin da kuma daɗin ruwan da ya ji, har wani ƙara buɗe ruwan yana ratsa jikinsa. Not long time, bai daɗe ba ya fito ɗaure da tawul a kwankwasonsa da wani kuma a hannunsa yana goge ruwan jikinsa. Yana tsaye ya ɗauki hand dryer ya shiga busar da gashin kansa. Yana gamawa ya ɗauki wani perfume Royal Oud ya fesa a jikinsa. Wajen wardrobe ya buɗe, kai tsaye hannunsa ya sauka akan wasu jacket milk army color, sai suka ƙara fidda asalin baƙar fatarsa wacce har wani sheƙi take. Kana kallon Ya Himo ka san bai bar komai na mahaifinsa ba. Cikin natsuwa ya gama komai. Fuskarsa ba walwala kamar koyaushe. Cikin tsare gida yake, hannunsa zube a cikin aljihun wandonsa, ya fito daga bedroom ɗin. Kai tsaye fridge ya nufa ya buɗe, ya ɗauki bottle water kai tsaye. Domin ta kasa daurewa tana jin tausayin 'yarta wanda baka so wani, domin ta kasa daurewa tana jin tausayin 'yarta wanda aka liƙa mata wani ma tsoho wanda ya wuce sa'an ubanta. Ai babban babban illa ne. Ya Himo na fita escort ɗinsa suka miƙe tare da sara masa cikin takun isa da ƙasaita. Ba kasafai ba za ka taɓa cewa Himo shekara 23 yake ba saboda girma da tsarin halittarsa. Shi yasa yake abu cikin isa da kuma gadara. Yana zuwa wajen wata black ɗin mota Toyota, direba ne ya buɗe masa back seat ya zauna. Yana zama ya ja numfashi tare da rufe idanunsa. Da sauri direba ya shiga, da wani irin speed ya bar cikin gidan. Sauran escort ɗin na biye da su a motarsa, daman already gatekeeper ya buɗe ƙofa, wato mai gadi. Abban Aryam na tsaye a ƙofar gate ɗin su Safa yana tunanin yadda zai samu keɓewa da ita. Ya ga Yahimo da escort ɗinsa sun fito a mota. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke domin dalilin Himo ya sa bai shiga gidan ba. Hakanan ya ji yana shakkar haɗa idanu da shi. Ya Himo sa'an Arman ne, domin ko da suna yara Ibrahim Khalil daban yake, ko ƙiriniya ta yara ba shi da ita, ko da yaushe yana respect kansa da bawa kansa girma. Burinsa ya zama the richest, duk da cewa mahaifinsa ya mutu ya bar masa gado, kama daga gidaje, filaye, kamfani, banda tsabar uban kuɗi a banki. Don haka a yanzu Yahimo na ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin Najeriya. Ya masa nisa, nisa mai yawa. Sauke numfashi ya yi.
Bayan motocin su Yahimo sun bar wajen, kana ya ja shekararrun ƙafafunsa zuwa cikin gidan. Yana jin yadda abokansa ke masa rashin kirki, amma ko ta kansu bai bi ba. Ummi ta kalli Safa bayan an gama shirya ta cikin wani white ɗin lace mai green ɗin fulawa. An yafa mata wata light green na veil. Sai ƙamshi take, duk da ba son auren take ba, amma ta danna zuciyarta kamar yadda Yahimo da Ummi suka ce ai ta yi wa Baffa biyayya. Ta yadda za ta yi, amma tana da tabbacin one day za su ɗauki gawarta. Anti Mira ta ce, "Abban Arman a guest room is waiting for you." Ɓata rai Safa ta yi ba za ta yi kuka. Ummi ta ce, "Kul kika yi kuka akan aurenki. Ba kin san abin da Allah ya ɓoye ba? Yanzu kina ƙarƙashin inuwarsa ne, da zarar kin bijire masa Allah zai fara fushi da ke. Haka mala'ikunsa. Babu ruwan Allah da rashin so da kike wa Abban Arman. Ki yi ƙoƙarin danna ƙiyayyarsa a ranki, sai ki ga Allah ya yi miki sauyi na mafi alkhairi. Kullum ina gaya miki, you are my darling, ke abar so ce. No need ki tsaya bijirewa umarnin wanda ya fi komai, ya fi ƙarfin komai a gare ki. Ba zan ce miki komai ba, amma Manal matsayin uwa take a wajenki. Da ni da ita tsiran shekara ɗaya kusan shekarunmu ɗaya, ta wuce kishiyarki, ita ɗin uwa ce a wajenki." Turo baki Safa ta yi ta ce, "Ummi, ina sai kana son mutum za ka yi kishi a kansa ko?" Jinjina kai Ummi ta yi ta ce, "Yeah, exactly. Amma ba mu san me gaba za ta haifar ba ai. Allah ya miki albarka. Babu wanda zai raka ki gidan miji, yadda ya ce yana son ki to shi ɗaya zai kai ki gidansa. Ina jin kunyar haɗa ido da Manal. Maza je ki, yana jira. Allah ya miki albarka, ya kare ki daga mugun ji da mugun gani. Alkhairan da ke cikin aurenki Allah ya sada ki da shi." Idanun Safa cike da hawaye ta ce da to sharrin cikin Safa. Anti Suwaiba ta ce, "Kai sharri dai, kai shirme dai yaro. Alkhairi ake nema a koda yaushe daughter," diyar umminta. Jikin Ummi ta shiga rera kuka, jikinta har tsuma yake. Ta ce, "Don Allah Ummi, kada ki bari ta tafi ke na tafi, ki jira Yahimo ya dawo, wallahi zuciyata zafi take idan na ga wancan mutumin, har wani ɗaci nake ji a raina." "Stop saying that, Safa. Trust me dear, insha Allah babu abin da zai faru, albarkacin aure auren yawa gare ta. Albarkacin aure yawa gare ta. Baki ga komai kan ƙanƙantar yarinya idan ta yi aure ba Ubangiji na sanya mata ilhami a zuciya ba? So believe me dear, komai zai daidaita, ki daina wannan kukan idan ba so kike zuciyar umminki ta buga ki rasa ta ba." Da sauri Safa ta haɗiye kukanta ta shiga sauke ajiyar zuciya. Anti Suwaiba ta kama hannunta zuwa guest room inda Abban Arman yake. Ya Himo kai tsaye gidan Baffa ya nufa saboda yana son ya ji dalilin da ya sanya ya ba wa Abban Aryan Safa. Ɓangaren Manal kuma sai kiran numban Abban Arman take amma baya picking. Kanta a ƙasa, walking slowly ta nufi ɗakin baƙin. Tun daga bakin ƙofa ta tsaya saboda warin turaren da ta ji har ga Allah bai mata ba. Wani shu'umin murmushi Abban Aryam ya saki tare da miƙewa. Jikinsa har rawa yake. Wajenta ya nufa gaba ɗaya yana faɗin. Yana zuwa ya ja tsaye yana fidda murmushi tare da shafa ƙaton tumbinsa ya ce, "My Safa, finally you are my wife now. So come closer, ina son jin ɗuminki." Ya faɗa yana riƙe hannunta. Da sauri ta miƙe kallon ta zame. Kallon baki isa ba yayi mata. Nan kuma ɗaya in dai zaki hana ni taɓa jikinki ai yin auren ba shi da amfani. Ɗauke kai ta yi more tana jin ƙamshin turarensa da more tsanarsa na ƙara ƙarfi a zuciyarta. Matsawa ya za ta bar wajen, tunawa da faɗan Ummi ya sa ta ja ta tsaya tana zare masa ido. Hannunsa na rawa ya jawo ta jikinsa tare da manna ta, da sauri ta shiga kakarin amai. Ya ce, "Ai ko abin da cikinki za su fito ba zai hana ni na ji ɗumin jikinki ba." Yana faɗin haka ya zare veil ɗin jikinta. Kokuwa suka shiga yi da ƙarfi.
Namiji da na mace ba ɗaya ba ne, musamman mai shekaru irin na Abban Aryam. Tuni ya cilla ta saman kujera yana fidda wani sexy sound. Tun daga upstairs, tun daga sama yake sallama, amma shiru ba amsa ba. Wani duhu yake gani a idanunsa, burinsa bai wuce ya buɗe ido ya gansu a gaban Safa, ya ji dalilin da ya sanya ta auri ubansa ba. Arman kenan. Farin matashi kyakkyawan gaske, shekarunsa ɗaya da na Yahimo. Saukarsa kenan daga Dubai ya nufo wajen gidansu sahibar tasa. Har ya wuce guest room sai kuma ya dawo baya saboda sautin kukan mace da yake jiyowa, ga kuma gurnani na wata yare murya daban da ke fita a ɗakin. Jikinsa na rawa kamar ana hankaɗa sa ya nufi bed cikin room ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shine abin da bakinsa ya samu faɗa saboda mummunan ganin da ya yi. Ya kuma yi nadamar dawowarsa Naija. Yana shiga ɗakin idanunsa suka sauka akan mahaifinsa wanda ya zare wandon jikinsa, bakinsa manne a nipple ɗin Safa. To masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ni ce taku Umma Arfat. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.